ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala, wanda ke a cikin hikimarsa da kaddarawarsa ya ba mu ikon halartuwa a wannan wuri mai albarka a cikin wannan yammaci mai albarka domin ci gaba da karatu kamar yadda aka saba a kowace rana a cikin wannan wata mai alfarma na watan Ramadan. Yau muna 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan 5 ga watan 3, shekara ta 2025 na miladiya. Wannan karatu shina zuwa kai tsaye a cikin wannan masallaci na ɗan Galadima, babban ƙasar Gulumbe da ke nan Badare a garin birnin Kebbi. Muna fata Allah subhanahu wataala shi muna muwafaka, shi datar da mu, shi ba mu ikon faɗin abin da a daidai. Jiya mun kwana karatu game da abin da ya shafi ayar da Allah subhanahu wata'ala yake cewa am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl. Kamin mu kawo gaba wannan ayar, karatu ya gabata akan cikon ayar da ba mu kammala ba a shekaran jiya. Ita ce ayar da Allah subhanahu wataala ke cewa ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wannan ayar jiya mun tashi aw nunsiha, wanda ke shi muka kammala fasara har zuwa ƙarshe, wanda yake wannan nunsiha mun faɗi cewa shina ɗaukar ne, shina ɗaukar ma'anoni kamar guda uku, inda muka faɗi cewa ma'ana ta farko yana ɗaukar cewa at-tark, wato annisiyan ne, amma annisiyan wanda ake nufin at-tark wato bari da shi, ba wai annisiyan wanda aka saba na mantuwa a mance kamar yadda mutane suke mancewa da wani abu ba. Muka ce abin da ake nufi a nan annisiyan wanda ke ba da ma'ana ta at-tark. Wannan shine ma'anar da Allah, ma'ana ta farko da malamai suke ambatawa a ƙarƙashin cewar da Allah ya auno siha. Kenan wannan yana ɗaukar ma'anar annisiyan amma wanda ke ba da ma'ana ta at-tark. Da wannan ne muka faɗi cewa wa'insu malamai sun faɗi cewa akwai wani abu da ake ƙaddarawa a nan, shine hukum. Wato ana ƙaddara wani abu da ake cewa hukum, bai ma'ana wato kamar ma nansakh min hukumi ayatin aw nunsi hukmaha bila nasakh. Kamar suna cewa Allah subhanahu wataala abin da ke nufi a nan cewa ba za mu shafe wata hukuncin wata aya ba, ko kuma mu bar hukuncin wata aya ba tare da mun shafe shi ba. Mun faɗi cewa akwai malamai suka tafi wannan, kuma wannan shine ra'ayi na farko daga cikin ra'ayi na malamai. Kuma za mu ga kamar da Ibn Abi Hatim ya kawo, akwai malamai tafsiri kamar irin su Ibn Abi Najih da irin su Ubaid bin Umayr, duk sun tafi akan wannan fassara din cewa abin da Allah ke nufi nan aunun siha, ai bai ma'ana na tark ake nufi a nan, duk da annisiya ne amma bai ma da ma'ana ta wato a tark. Mun faɗi cewa a ƙarƙashin wannan zancen akwai waɗansu malamai da suka yi inkari akan haka, ganin cewa to ya na za a ce an bar aya ta hukuncin ta yawon zuba tare da an shafe shi ba, sannan kuma can gaba Allah ya ce na ati bi khairin minha aw mithliha. Mun faɗi cewa akwai ansoshi guda biyu waɗanda muka bayar, duk da mun rinjayar da fassara ta farko, ma'ana a matsayin ba da amsa shine waɗanda ke cewa abin da ake nufi shine tabbatar da lafazi da kuma mai ƙyale hukunci ba tare da an shafe shi ba. Duk da mun faɗi cewa wannan shi muka rinjaye suwa, tare da cewa akwai malaman da suka tafi akan cewa ana nufin a nan can da Allah ya ce ma nansakh min ayatin, suna nufin ke suna cewa abin da ake nufi a nan shine ayar da ake nufi a nan shine aya ta at-taura. Aya a nan at-taura ake nufi, kamar Allah subhanahu wataala yana cewa ma nansakh min ayatin aw nunsiha Na'ti bi khairin minha aw mithliha kenan, wato ma nansakh min ayatin min ayati taurat ko min ayati taurat na'ti bi khairin minha aw mithliha, wato ba za mu shafe wata aya ba daga cikin ayoyin at-taura face sai mun zo da abin da mafi alkhairi bisa da ita ko kuma ne ko kuma kwatankwacinta, bisa ga wannan ma'ana in aka ɗauki at-taura kenan. Game da nunsiha kuma, aw nunsiha, suka ce abin da Allah ke nufi a nan shine aw nunsi ayatan min ayati at-taura na'ati bi ayatin fil qur'ani. Suka ce wannan a nan abin da za a kaddara kenan, ce aka ce aya a cikin at-taura wajen annas, to amma wajen an-nunsiha suka ce ana kaddara cewa wato aya, wato wata aya daga cikin ayoyin at-taura ba za a yi zamanta cewa an bar hukuncin ta ba face sai an zo da wani hukunci na alqur'ani wanda zai zamanto alkhairi fiye da ko sama da ita ko kuma kwatankwacinta. Mun faɗi cewa akwai malaman da suka tafi akan wannan, illa dai mun ce babu shakka kaɗan ne daga cikin malamai aka samu suka tafi akan wannan ra'ayi, kuma babu shakka ra'ayi ne wanda a rinjayi wato wannan zance ɗin. Mun faɗi ra'ayi na biyu bayan cewa ra'ayi na farko annisiyan mantuwa, wanda annisiyan wanda bai ba da ma'ana ta mantuwa shine yana ba da ma'ana ta bari, at-tark. To amma muka faɗi ma'ana ta biyu kuma da malamai suka tafi ƙarƙashin wannan cewa aunin siha, cewa abin da Allah yake nufi a wannan zance babu shakka kamar da Imam Tabari rahimahullahu ta'ala ya kawo cewa an karɓo shi daga Al-Hasan, shi ma Hasan an karɓo daga shi ma an karɓo daga Hasan, shi ma Abdurrazzaq As-San'ani ya ce an karɓo daga Ammar, shi kuma daga Qatada. Duk waɗannan zantuka ne waɗanda kamar da malamai suka tabbatar cewa shi isnadin da Imam Tabari ya kawo cewa isnadi ne wanda ya inganta, kuma rijal na wannan isnadin dukkanin su thiqa ne, amintattu ne ta hanyar shi Al-Hasan, cewa me cewa abin da ake nufi nan annisyan, annisyan nan mantuwa, kamar kenan cewa ma nansakh min ayatin, ba za mu shafe wata aya ba, aw nunsiha, ko mu mantar da ita kaya, cewa Allah ya mantar da manzo sallallahu wannan ayar, face sai ai ne sai an saukar da wata aya ko kuma an zo da wata aya wadda ta fi ta asama da ita wajen alkhairi ko kuma ta kasance kwatankwacinta. Haka shi ma Abdurrazzaq As-San'ani kamar da wannan na Imam Tabarani ya inganta, shi ma na Abdurrazzaq As-San'ani shi ma kamar da ya karɓo daga Qatada isnadin sa ya inganta, cewa ne cewa abin da Allah subhanahu wataala yake nufi a nan shine cewa mantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yake cewa kana Allahu yunsi nabiyahu ma sha'a, ya ce Allah subhanahu wataala ya kasance yana mantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana annabinsa, da abin da ya so. Don haka a nan abin da muke son mu nuna a nan shine wannan fassara ta biyu sun tafi akan cewa wato ana nufin mantuwa wadda idan mutum ya san abu sai ya manta da shi, a shafe mai shi a cikin zuciya. Kuma babu shakka sun yi ƙoƙarin tabbatar da wannan zance kuma da waɗansu athar wanda suka tabbata. Akwai da wasu hadisai kamar hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, wanda ke kamar da muka san Abu Musa al-Ash'ari yana da cikin qurra makaranta al-Qur'ani ne na sahabban manzo sallallahu, kuma ya kasance a ƙasar Basra, inda ya zauna a ƙasar Basra kusan shekara 15 yana karantar da Al-Qur'ani. Akwai ranar da ya ware kamin ya yi mughadara cewa yana son ya yi wasiya zuwa ga makaranta Alƙur'ani, inda ya nemi a kawo masa ƙura na ƙasar Basra, ɓangaren ƙasar Iraki kenan a wannan lokaci, inda aka tara mai kusan mutum 300 suka shigo a wajensa, kuma ya ce bai sun ganin kowa in ba su ba. Shine yake musu nasiha da jan hankalinsu game da abin da Allah ya ba su na ni'imar Alƙur'ani da kuma abin da ya kamata su kiyaye na Alƙur'ani. To a nan ne yake ba da cewa ne cewa akwai ayoyin da ya zamanto cewa an saukar da su amma kuma an shafe su, an mantar da su shi. Kamar ya ba da misalin cewa akwai wasu aya wadda ya zamanto cewa suna kamanta ta da suratul bara'a, an gane ko, suratul bara'a a wajen tsawo da kuma wajen irin abin da take ɗauke da shi na tsawatarwa. Yace suna kwatanta irin wannan ayar, amma ya an mantar da su ita, an mantar da su ita, ya manta, don haka bai iya tuna komai a ciki sai wani abu ɗan kaɗan. Daga cikin abin da yake tunawa shine cewa ne ɗan adam idan ya mallaki fili guda biyu ko rahi guda biyu na dukiya, To sai ya ne sai ya gurin ya samu na uku. Dan adam idan ya mallaki rahi ko fili wanda ya shafi na dukiya ne, to zai yi burin ya kasance yana da na uku, ya samu na uku. Bai tunanin cewa ya wadatu da waɗannan biyu ɗin, to sai ya yi burin cewa ya samu na uku. Babu abin da yake cika wato cikin ɗan adam face turbaya, shine kawai in ya ji kai ne cikin kabari. Wannan abin da Abu Musa al-Ash'ari yake cewa, muhallin shahid a nan karmar wannan cewa mantar da su wannan. Kun ga wannan wata aya ce wadda an zo da ita a farkon al'amari, amma daga baya aka shafe, kuma har ya zanto akwai nau'i na mantuwa wanda sun manta da ita. To haka kuma yake cewa akwai waɗansu ayoyi da suke farawa da sabbaha lillah ko kuma yusabbihu, an gane ko, musabbihat. Su ma akwai wasu ayoyi da yake tunawa cewa an saukar da su amma an mantar da su ta yadda ba su ma iya tuna komai, an gane ko, bai iya tuna wani abu mai kama da wannan cikin waɗannan ayoyin, waɗanda ayoyi suna kama da surori masu ɗauke da yusabbihu lillahi, an gane ko, ko sabbaha lillahi. To amma yake cewa abin da yake ita tunawa a ciki shine cewa me, cewa ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun, ya ku waɗanda suka yi imani, me yasa kuke faɗi abin da ba ku aikatawa? Abin da yake tunawa cikin abubuwan da aka shafe kuma zan sun manta akan su. Ala ayati hal, muhallin shahid a nan shine cewa tabbatar da a ra'ayin waɗannan malamai na biyu da suke ganin cewa annisiyan a nan, cewa annisiyan wadda al-ma'hudu ladan nas, wadda mutane suka saba. Idan ba mu manta ba, mun san akwai hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu yake cewa me? Yake cewa inna ma ana basharun mithlukum, ko an saka ma tansawun, fa idza nasitu dhakkiruni, aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu yake cewa ana basharun mithlukum, ni mutum nake kamar ku, mutum nake tamkar ku, an saka ma tansawun, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa. Shi wannan ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mantuwa. Yake cewa fa idza nasitu, idan nan mance, to dhakkiruni, ku tunatar da ni. Ashe wannan ya nuna cewa sallallahu alaihi wasallam yana mantuwa. Don haka wannan ya nuna cewa kenan akwai wani abu da Allah subhanahu wataala ke mantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa ga mai, bisa ga hukuntowa da kaddarawa, kuma ya zama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya manta shi. An gane ko? Kuma shi yasa Allah ke cewa sannu quri'uka fala tansa. Kuma ya tabbata cikin hadisi, shi ma hadisi ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, game da abin da shafi mai, game da abin da shafi daren Lailatul Qadr. Manzo Allah sallallahu yake cewa ne, yake cewa laqad ra'aytu hadhihi al-laila thumma unsituha. Manzo Allah sallallahu yake cewa haƙiƙa na ga wannan daren. Wani dare na Lailatul Qadr? Manzo Allah sallallahu yake na ga an nuna mai daren. Wani dare ne a daren Lailatul Qadr? Amma manzo Allah sallallahu yake cewa sai aka mai, an kamantar da shi ita, kuma aka shafe shi a cikin zuciyarsa. Kun ga wannan yana nuna cewa ne, wannan yana tabbatar da wannan fassara to wayannan malamai akan cewa kenan abin nan awnun siha kenan yana iya ɗaukar ko wancan na farko da muka ambata a tsar, kuma yana iya ɗaukar ne, yana ɗaukar mantuwa wadda za a mance da abu a cikin zuciya, cikin hankalinka baki ɗaya ya zan ya manta da wannan abin. Don haka duka wannan yana ne, yana ɗauka kamar wada waɗannan hadisai suna tabbatar da wannan. Don haka shi yasa waɗannan malamai kamar wani ambata irin su Qatada da su Alhassan duk sun tafi akan wannan ra'ayi cewa ne, cewa aunun siha yana ɗaukar cewa mantuwa wadda ɗan adam yake yi. Akwai zance na uku wanda muka kawo, shine ne, shine ma nansakh min ayatin aw nunsiha, bi ma'ana ba za mu shafe wata aya ba daga cikin ayoyin Alqur'ani, aw nunsiha, ko kuma mu jinkirtar da ita. Wannan nu'akhiruha ko kuma nu'ajjiluha, mu jinkirtar da ita, shine wannan ra'ayi na uku da waɗansu malamai suka kawo. Amma dai wannan ra'ayi yana kasancewa ne akan me? Al-ikhtilafil qira'a, akan sabanin qira'a. Domin ra'ayi na farko da muka ambata cewa aw nunsiha shine ke ɗaukar ma'anar wa'ancan abubuwa guda biyu, wato na nisyan, ko dai ya zama nisyan wanda ke ba da ma'anar bari, tark, ko kuma ya ɗauki nisyan wanda ke ɗaukar ma'ana ta mantuwa, mantuwa ta haƙiƙa. Amma wannan ra'ayi na malamai na uku da suka ce au ma'ana nu'akhiruha ko nu'ajjiluha, na mu jinkitar da ita, wannan yana daga cikin shi ma abin da Imam Ibn Tabari rahimahullahu ta'ala ya fitar, kuma da isnadin sa, wanda isnadin sa mai ƙarfin isnadi ne, yana da ƙarfi. Ya karɓo wannan ta hanyar Ata, yana da wannan ra'ayi, da Ibn Abi Najih da kuma Mujahid da Ubayd bin Umair da Atiya, duk sun tafi akan wannan ra'ayi cewa jinkirtawa ake nufi a nan. Kuma wannan ala ikhtilafil qira'a, saboda a nan malamai suna cewa saboda ne su a nan da yasa suka ce nu'akhiruha ko nu'ajjiluha, shi Allah ke nufi da aunun siha, mana ko mu jinkirtar da wannan ayar. Abinda ake nufi a nan jinkirtawa saboda ne, saboda qira'ar kashi biyu ce. Akwai wanda suka karanta cewa Nansakh ma nansakh min ayatin ko aw nunsiha. Wani suka ce nunsiha, wasu kuma suka ce ne nansa'uha badalan min nunsiha. An gane ko? Haka wanda suka tafi akan cewa aw nansa'uha kenan sun yana nufin mai jinkirtarwa. Don haka da wannan wayannan malamai suka tafi akan cewa ne, suka tafi akan cewa abin da ake nufi a nan ma'ana ta uku da take ɗauka wannan ayar aw nunsiha shine cewa ma'ana ta me, ma'ana ta jinkirtarwa. Don haka da wannan muka samu me, muka samu maganganu guda uku ƙarƙashin fassarar abin da Allah ke nufi aw nunsiha. Sannan muka shiga cewa abin da ake nufi da kuma khairun minha, muka faɗi cewa khairiyya mutlaqa wanda ya zama cewa ta shafi ɓangaren addini, ta shafi ɓangaren duniya, kuma ta shafi ɓangaren lahira. Kuma yana kasancewa fil khairiyya ya kasance ne min haisul amal da kuma min haisul ajr, a wajen aiki da kuma ne a wajen lada. Sannan muka faɗi shi ma mithliya abin da ake nufi da wannan. To sannan bayan mun ƙare da wannan sai muka shiga bayani akan me, muka shiga bayani akan ayar da Allah subhanahu wataala ke cewa, ko da ke kamin wannan mun faɗi alam ta alam anna Allah ala kulli shay'in qadir, inda muka faɗi cewa wannan hamza mun faɗi matsayinta da kuma cewa hamza ce hamzatul istifham, amma tana ba da ma'anar me at-taqrib, saboda kasancewar lam ta zo gabanin ta ko kafin mu rufe wannan ayar mun faɗi mun tsokaci akan wannan. Sannan muka faɗi cewa wannan yana tabbatar da me at-taqrib, kamar Allah subhanahu wataala da ya ce alam ta alam anna Allah ala kulli shay'in qadir, kamar Allah na cewa qad alimta anna Allah lahu abinna ala kulli shay'in qadir. Hakika ka san cewa ko kana da masaniya ko kana da ilimi cikakke cewa Allah subhanahu wataala yana da iko ga dukkanin komai. Haka da wannan muke cewa shine amfanin zuwa da ne wannan alam din, domin yana tabbatar da wato at-taqrir. Mun faɗi cewa a nan Allah subhanahu wataala ya zo da wannan ayar kamin ya rufe wannan aya ta malan sakh min ayatin, ya zo da wannan gaba a matsayin cikon ƙarshen aya. Domin ne domin Allah subhanahu wataala shi bayani na tabbatar da ƙudurarsa da kuma nuna cewa Allah subhanahu wataala babu wani abu wanda yake buwayarsa, kamar muka ishara cewa Allah fa'alun ne lima yurid. Don haka Allah subhanahu wataala yana da iko kamar yadda yake zuwa da annas ya shafe wata aya ya zo da wata aya, to Allah subhanahu wataala yana da iko, yana da ƙudura cikakka na ya bar aya muhkama kun ba tare da wato ya zo da annas ba, ko kuma ya bar aya wadda an mansuha tana nan kuma ya zo da aya muhkama ba tare da ya shafe kowace ba. To amma saboda wata maslaha da wata hikima ta Ubangiji sai Allah subhanahu wataala sai ya zo da duwar, sai Allah subhanahu wataala ya shafe aya ta zama mansuha, sai ta a zo da kuma wata aya wadda an muhkama wata ke tabbatar da wani hukunci wanda ya kasance ya maye gurbin waccan ayar da aka shafe. Sai zamanto ayar da aka shafe ta zama mansukhiya, wadda ta zo ita ita ce amme ita annasir. Ko kuma Allah subhanahu wataala ya ne ya shafe hukunci, hukunci ne ya zama mansukh, amma kuma Allah subhanahu wataala cikin hikimarsa da maslahar da ya duba ga bayi sai Allah subhanahu wataala ya ki zowa da wani hukunci wanda an muhkam, sai a bar abin buɗe. Amma naskhi ya tabbata, amma ba tare da mai an samu wani hukunci wanda zai maye gurbin wannan naskhi din da aka samu ba. Ina fatan mun fahimci wannan. Haka wannan yana daga cikin hikimar da Allah subhanahu wataala sai ya kawo wato wannan aya ya rufe da ita a matsayin cewa an alamta alam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Bayan mun kammala wannan sai muka shiga cewa inda Allah subhanahu wataala yake cewa alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Da Allah ya ce ashe baka sani ba cewa Allah subhanahu wataala wato a hannunsa mulkin sammai da ƙasai yake, sannan kuma ba ku da wani majibanci kuma ba ku da wani mai taimako wanda a koma bayan Allah subhanahu wataala. Ita ma wannan ayar babu shakka mun faɗi cewa Allah ya kawo ta a nan bayan me, bayan kasancewa an zo da waccan ayar ta gabata. Ita ma sai aka zo da abin da shafi me, akwai nau'i na taqrir cikin ta da kuma ta'kidi a nan. Taqrir a nan cewa alam, kamar wanda ya ce yake cin alam ta alam, shi ma wannan sai aka ce alam ta alam anna Allah lahu mulku samawati wal, sai aka zo da me alam ta alam anna Allah, sai aka yi ta'kidi. Haka a nan wannan in annan ta'kidi ce, tabbatarwa ce, kamar wada ita ma wacce anna ta farko ita ma ta'kidi ce, kamar wada alam ita taqariri ce, istimam ne taqariri, ita ma wannan alam ɗin nan alam ta alam ita ma ta biyun nan ita ma istifham ce bai taqariri. Duka ana so ai ne a tabbatar da wannan al'amari, kamar Allah yana cewa alam ta'lam anna Allah, ma'ana qad alimta anna Allah wato lahu wahdahu mulku samawati wal ard. Amma Allah yana cewa haƙiƙa ka sani cewa lalle Allah shi kadai mulkin sammai da ƙasai suke ga hannunsa. Yasa sai Allah ya zo da wannan cewa alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard.
Mun yi ishara akan cewa a nan yana daga cikin uslubi na Alƙur'ani. Wani lokaci za mu ga Ƙur'ani ya fara magana, ana magana da mutum ɗaya, amma sai a koma ana magana da jami'i. Kamar a nan in muka dubi da Allah ya ce alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard, sai aka ce me malakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Sai aka zo a farko an fara da damiri na mutum ɗaya, amma kuma me daga ƙarshe sai aka cika da me damiri na jama'a. Saboda me? Saboda ainihin ya nuna cewa wannan al'amari bai tsaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ba, tare da cewa da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ake magana, to amma abin bai tsaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ba, a'a ya shafi me? Ya shafi dukkanin al'ummar musulmai, ya shafe su. Don haka a nan sai aka zo da wannan abin nan, aka zo da wannan khitab ne wanda ya sadaro daga zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya ne ya game kowa. Wannan yana daga cikin uslubi da kuma hikima ta Alqur'ani. Mun yi ishara akan ayoyi daban-daban da ke da ishara akan wannan, ko ba haka ba? Abin da ke tabbata ma akan cewa wannan ya shafi sauran al'umma ko da bai tsaya ga manzo Allah sallallahu ba, cewar da Allah ya wa malakum min dunillahi min waliyyin wala nasir, shi ya nuna cewa kenan ba a keɓantar da wannan al'amari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ba. Don haka da wannan muke cewa babu shakka wannan ayar ita ma ƙarfafa ce da mai da martani da jan hankali ga mu'minai su ga da kuma su kansu Yahudawa su gane girman Ubangiji. Da nan ne muka yi amfani da wani bayani akan cewa akwai abin da malamai suke ce ma istibdal da kuma mai al-istidlal. Aso da yawa za mu ga cikin Alkur'ani Allah subhanahu wataala yakan ba da misalai. Wajen ba da misali sai Allah ya zo da mai wasu abubuwa na alkaun. Alkaun a nan shine Allah ya ba da misali da sammai da ƙasai. Abin da ake kima akan wannan mun ishara shi ne jan hankali, jan hankali domin a ga girman waɗannan abubuwa da kuma yadda aka surantar da su a cikin kyakkyawar sura. Sannan wannan min babil istidlal kenan. Min babil istidlal shine gano cewa wanda yayi wa'annan, to abin da ake magana akai ana ganin kamar bai iyawa. To in dai mutum zai dubi waɗannan abubuwa, ya dube su kamar samai da ƙasai da irin halittar da suke da irin halittar su da kuma abin da ke cikin su, to babu shakka wanda ya wannan aiki mai cikakken iko ne da ƙudura na ne shi aikata abin nan da ake ganin kamar yana da wuya. Don haka kamar yadda Yahuda suke ganin cewa annas abu ne wanda ba shi wa, to idan Allah subhanahu wataala zai gina samai da ƙasai ko zai halicci samai da ƙasai, kuma dubi girman su da irin halittun su da yadda abin da suke ɗauke da shi da abin da ke cikin su, to in dai Allah zai yi wannan, to min babu aula Allah subhanahu wataala ya zagira da ƙudura da iko na ne na shafe hukuncin wata aya, sannan ya maye gurbi ne da ne da wani hukunci. Wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah subhanahu wataala. Don haka sai Allah subhanahu wataala ya zo da wannan. Anan sai ya zamanta cewa aka ce malakum min dunillahi min waliyin wala nasir, kuma wannan shine cika mu ko kuma muka rufe da wannan aya. Aya ta gaba ita ce inda Allah subhanahu wataala ke cewa am turiduna an tasalu rasulakum, sai ya karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Allah subhanahu wataala ya ce am turiduna an tasalu rasulakum, shin koko kuna son ku tambayi manzon ku ne kama su ila Musa min qabl, kamar yanda aka ambace aka wato tambayi Annabi Musa alaihi salam gabanin haka. Wato a da kamin a tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an tambayi Annabi Musa alaihi salam. Sai Allah ya ce wa man yatabaddal al-kufra bil iman, duk wanda ya kasance ya musun yadda imani da kafirci, to faqad dalla sawa'a sabil, babu shakka ya bace ma tsakiyar hanya. Anan Allah subhanahu wataala ya zo da wannan aya a matsayin bayan ayoyi sun gabata da suke ba da martani ga Yahudawa. Sai Allah ya zo da wannan aya cewa am turiduna an tasalu rasulakum, shin koko kuna son ne ku tambayi manzon ku sallallahu alaihi wasallam kama su ila Musa min qabl, kamar yadda aka tambayi Annabi Musa a da. Ha? Wannan babu shakka martani ne Allah subhanahu wataala yake mayarwa gawa ga waɗanda ya zamanta cewa wato suna yi masa tambayoyi. Kar mu manta tun daga aya ta kusa 55 da muke magana a cikin wannan sura, muna ganin yanda Yahuda suke yin tambaya ta ne ta ƙurewa ga Annabi Musa alaihi salam. Idan muka yi duba zuwa ga wasu ayoyi irin aya ta 55, irin aya ta 51, aya ta 57 zuwa da nawa, duka za mu ga cewa Yahudawa sun yi uslubi daban-daban wajen me? Wajen yin tambayoyi na ƙurewa zuwa ga Annabi Musa alaihi salam. Suna yin tambayoyi na ƙurewa zuwa ga Annabi Musa alaihi salam. Don haka bisa ga wannan sai ya zama cewa kamar wada Ibn Abi Hatim rahimahullahu ta'ala fitar a cikin tafsirinsa kuma da isnadi wanda ingantacce daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu cewa akwai daga cikin mutane kamar irin Rafi' da shi da Wahab bin Zaid, dukkaninsu sun zo wajen manzo Allah sallam su yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato irin waɗannan tambayoyi da Yahuda can suke yi ga Annabi Musa alaihi salam. Suka zo suka yi manzo Allah sallam ne irin wannan tambayar cewa ne kowanne su suka ce manzo Allah sallam, abin da muke so da kai shine muna son ka hau sama ka zo muna da wani littafi a wurin Allah subhanahu wataala wanda za mu karanta. Idan kai muna wannan to za mu yi imani da kaya kuma za mu ba da gaskiya da kaya. Kun ga wannan tambaya ce ta me? Ta gwalewa ko ta kyacewa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma muna son ka bubbugo muna da ruwa, ka bubbugo muna ruwa a ƙasa ya zan ƙwaraba ta fito mu gani ga fili, to sannan sai mu gazgata ka, sai mu yi imani da kaya. Wannan suna faɗi haka, shi yasa Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ayar cewa am turiduna an tas'alu Musa am an tas'alu rasulakum kama su ila Musa min qabl. Allah ya ce ko kuna son ne ku tambi manzonku kamar yadda aka yi ma Annabi Musa a da. Kun ga wannan yana cewa bisa ga wannan athar da Abdullahi dan Abbas ya tabbata gare shi kamar da Ibn Abi Hatim ya fitar a cikin tafsirinsa, kun babu shakka isnadin hadisin ingantacce ne cewa wannan ya tabbata sai ma manzon Allah sallallahu wannan tambaya. Haka da wannan sai Allah subhanahu wataala ya ne sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya cewa am turiduna an tas'alu rasulakum, shin ko kuna son ne ku tambi manzonku? Anan sai Allah subhanahu wataala ya zo da me? Aka zo da wato har wa yau anan aka zo da hamzatul istifham ko hamzatul istifham aka fara da am turidun. Am anan tana ɗaukar ma'ana guda biyu kamar da malamai suke ambatawa, tana ɗaukar ma'ana ta bal kuma tana ɗaukar ma'ana me? Tana ɗaukar ma'ana ta wato al-istifham, amma al-inkari, ba al-istifham wato al-taqriri ba. Muna da al-istifham at-taqriri, muna da al-inkari. Wannan tana ɗaukar ma'ana a wajen maganar wa'insu malamai cewa al-istifham amma kuma me? Al-inkari, kuma tana ɗaukar ma'ana bal. Kamar Allah subhanahu wataala yana tabbata cewa dai bal turiduna, ku dai kuna son wato ku tambayi manzonku kamar me? Kuna son ku tambayi manzonku kamar yanda aka tambayi Annabi Musa alaihi salam a gabanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce wa man yatabaddal al-kufra bil iman, duk wanda ya zama cewa ya musanyar da imani da kafirci to babu shakka ya bace ma tsakiyar hanya. Anan zamu ga cewa Alqur'ani nan da Allah ya ce am turidun an tas'alu rasulakum, kun ga anan Allah bai ambata muna wace tambaya ce Yahuda suka ko kuma wace tambaya ce suka tambayi Annabi Musa alaihi suka tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Illa dai Allah ya ce am turiduna an tas'alu rasulakum, shin ko kuna son ku tambayi ko kuma tabbas kuna son ku dai ku tambayi manzon ku kamar da wato Musa aka tambaye shi a gabanin haka. Kun ga anan Allah bai ambata muna ba, amma za mu ga cewa a wani wuri Allah subhanahu wataala ya yi ishara irin wannan tambayar cewa wace irin tambaya ce aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi zai hito mana sarari mu gano cewa ne mu gano cewa tambayar da aka yi manzo Allah sallam anan da Allah ya ce am turiduna an tasalu rasulakum, kuna son ku tambayi manzonku. Anan tambayar da ake nufi shine tambaya ta mu'jiza, kamar wanda ya tabbata ga dan Abbas muka yi ishara akan cewa irin Surafa da shi Wahab bin Zaid da suka nemi manzo Allah sallam ya zo musu littafi daga sama, ko kuma ya zo musu da me wato korama, annan take ya fitar da korama ta fito, ruwa su fito a ƙarƙashin ƙasa. Wannan babi ne na mu'jiza ko haka kenan ya nuna cewa tambayar da suke ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya ce ta mu'jiza. Shi yasa a wani wuri duk da nan Allah bai ambata ba, amma wani wuri Allah yake cewa me yas'aluka Ahlul kitabi ko an tunazzila alaihim kitaban minas sama. Kun ga ashe kenan abin da suke cewa shine suna sun nuna wata mu'jiza domin suna son a zo musu littafi daga sama. Kun ga wannan wani nau'i ne na mu'jiza, suna son manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna mu'jizarsa, sannan ne za su yi imani zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da wannan ne sai Allah subhanahu wataala sai ya mayar da martani akan cewa a matsayin wannan shine sande saukar aya, sai Allah ya mayar da martani cewa am turidun, sai Allah ya fara da wannan am turiduna, ma'ana bal turidun, ko kuma al-istifham wanda inkari, an tasalu rasulakum, ku tambaye manzonku. Anan Mun ji cewa ga abin da ake nufi da tambaya. Tambaya shine ne tambaya ta wani abu na mu'jiza kamar da muka ishara. To amma a nan da Allah ya ce am turidun, am turiduna an tas'alu rasulakum, shin ko kuna son ku tambayi manzon ku? Anan turidun akwai damiri na jam'i. To amma suwa ne Allah ke nufi a nan? Me Allah yake nufi da nan cewa am turidun, suwa Allah yake nufi? Wannan za mu ga cewa damiri ne damirul jam wanda ke ba ayyana ko suwaye ba. Da wannan ne yasa malamai sai su ƙari juna ilimi. Malamai su ƙari juna ilimi game da abin da ya shafi me? Game da abin da ya shafi wato wannan damiri ga wa yake koma, cewa am turidun, kuna son ku tambi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Damirin yana koma ne ga suwa? Nan ne za mu ga malamai sun ƙari juna ilimi. Wayansu malamai suke cewa damiri a nan na cewa am turidun a nan yana koma zuwa ga mu'minai. Mu'minai ake nufi, kamar Allah na cewa am turidun an tas'alu rasulakum, ya ku mu'minai, tabbas kuna son ku tambayi manzon ku kamar yadda aka yi ma Annabi Musa a gabanin haka. Wannan wata fasara kenan da malamai suka yi a ƙarƙashin wannan cewa abin da Allah ke nufi da wannan damiri kenan am turidun. Wayansu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi da am turidun a nan shine mushrikan Makka su ake nufi kenan, cewa da Allah yi am turidun an tasalu rasulakum a nan ana magana dai da mushrikai na Makka, su ne suke son su tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Yahuda suka kasance suna tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan fasara ta biyu kenan. Wasu malamai suka ce kauli na uku, wasu malamai suka ce Yahuda ake nufi a nan, cewa am turidun an tasalu rasulakum, suka ce abin da ake nufi a nan shine wato Yahudawa. Yahuda Allah na cewa am turiduna an tasalu rasulakum, ma'ana Yahuda suna son su tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda aka yi wa Annabi Musa a da. Kun ga magana ta uku kenan. Kuma za mu ga wannan zance babu shakka idan muka koma tafsirin Imam Razi, za mu ga cewa Imam Razi ya rinjayar da wannan zance akan cewa a nan wannan aya tana nufin, ko kuma abin da Allah ke nufi a cikin wannan ayar damirin yana komawa cewa am turidun zuwa ga Yahudawa. Saboda ne kuma yana ganin cewa shi an rajihin zance a wajensa shine abin da Imam Razi ya rinjaye suwa. Kuma abin da dalilinsa shine za mu ga cewa idan muka koma cikin Alƙur'ani can farkon suratul Baqara, farko farko kusan wajen aya ta 40 da muka fara katu, da Allah yake cewa ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum zuwa ƙarshe, za mu ga tun daga wannan wuri har ila nan ana ta magana akan me? Ana ta magana ne akan Yahudawa, ana magana akan Yahudawa. Sannan abu na biyu, kasancewar wannan ne wannan ayar an ambace su ƙarara, amma cikin wannan bayanan da ake duka jerin gwanon bayanai da ake tun daga wancan aya ta farko har zuwa wannan da muka ambata, za mu ga cewa ana ambaton Yahudawa saɓanin ne saɓanin sauran wa'insu da ba su ba. Wannan da yana cikin dalilin Imam Razi. Sannan ƙare da ƙarar wannan aya yana ganin cewa aya ce madaniya. To tunda ko aya ce madaniya, babu shakka ta fi dacewa ya zamanta cewa a nan damirin da Allah ya ce am turiduna, abin da fi kyawu damiri ya koma zuwa ga Yahudawa. Saboda ne? Saboda aya ce wato madaniya, tunda Yahuda sun bayyana ne a garin Madina. A nan wannan shine abin da Imam Razi ya rinjaye suwa. Karkashin wannan kenan za mu ga cewa mun samu magana uku masu cewa mu'minai ake nufi a nan, am turiduna mu'minai ake nufi. Wasu suka ce mushrikan Makka, wasu suka ce kamar shi Imam Razi kuma shi ya rinjaye suwa cewa abin nan Yahuda ake nufi. Akwai wani zance kuma wanda ya zama cewa ya haɗa wannan duka, kamar da Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala idan muka koma a cikin tafsirinsa za mu ga ra'ayinsa kenan kuma shi ya rinjaye suwa cewa wannan yana ɗaukar baki ɗaya, yana ɗaukar muminai, ya ɗauki muminai, sannan ya ɗauki me? Ya ɗauki wato kafirai, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ne duka a wajensu. Saboda ne? Saboda khitabu shar, wato maganganun da shari'a ke yi na tabbatar da hukunci ko kuma na kallafa nauyi na ibada zuwa ga bayi, wannan shi ne khitabu shar'i, na maganganu ko kuma umarni da hani da shari'a take yi tana ɗora nauyi na ibada ga bayi. To Ibn Kasir yana ganin cewa wannan ya shafi kowa, wannan ya shafi me? Ya shafi kowa, da muminai da waɗanda abba muminai ba, kafirai, duk wannan ya shiga. Wannan shine ra'ayin Ibn Kasir. Kuma in muku manta ba, mun taɓa tsokaci akan wannan cewa game da kitabu shar malamai sun ƙari juna ilimi game da abin da shafi masail far'iyya, abin da shafi furu. Illa dai abin da a rajihin zance shine malamai sun tafi akan cewa shi a rajihi abin da muka rinjaye suwa kenan, cewa ana gabatar da cewa da muminai da kafirai sun shiga a cikin kitabu shar, ko da abin da shafi furu ne.
Abin da shafi ba usul ba, ma'ana ba abin da shafi tauhidi ko aqida ba. Amma ga abin da shafi tauhidi ko aqida, mun faɗi cewa babu saɓani a wajen malamai cewa duk umarnin da shari'a ke yi, dukkanin abin da shari'a take umarni na a tsere tauhidi, to babu shakka yayi ne ya shafi mu'minai da kafirai, babu saɓani akan wannan game da usulul shari'a. To amma game da furu'u shari'a ne malamai suka yi ne suka ƙari juna ilimi. Wayan suna ganin cewa bai shafi kafirai ba, ya shafi mu'minai kawai. Wasu kuma suna ganin me? Suna ganin cewa ya shafi mu'minai da kafirai. Don haka Ibn Kathir a nan rahimahullahu ta'ala ya tafi akan wannan ra'ayi cewa abin da araje khitabu shar, sawa'un na usul da na furu, duk ya shafi mu'minai da kafirai, babu bambanci. Haka shi yasa yake ganin cewa manzon Allah sallam manzo ne wanda aka aiko ga duka, mana an aiko shi ga kafirai kuma an aiko shi da mu'minai. Shi yasa Allah subhanahu wataala ranar alkiyama zai ce ma salakakum fi saqar, qalu lam nakum minal muslimin. Za su ce ba mu kasance daga cikin masu sallah ba. Kun ga sallah ai ba tauhidi bace ko ba aqida bace, abu ne wanda shafi mai masail ne furu. Don haka bisa ga wannan Ibn Kathir ya ganin cewa arrajihi a wajensa shine cewa lallai wannan ayar da Allah ya ce am turiduna an tas'alu rasulakum, tabbas ko kuma kuna son ne ku tambayi manzonku abin nan, ku tambayi manzonku tambaya kamar yadda aka yi ma Annabi Musa a baya. Yana ganin cewa ya shafi dukkanin wato mu'minai da kahirai, da ma fihim ahlul kitab wanda ya zama yahudu da nasara da ma al-mushrikun duk sun shiga. Duk wanda ke ɗauka sunan kafirci to ya shiga, haka mu'minai sun shiga a cikin wannan. Wannan shine ra'ayin Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Illa dai babu shakka wannan shine ra'ayoyi wanda malamai suka ambata guda huɗu. Wasu malamai sun tafi cewa kamar ne ambata mu'minai ake nufi, wasu malamai na ganin cewa kafiran Makka, mushrikan Makka, wasu na ganin cewa Yahuda, wasu na ganin me, wasu na ganin cewa ya shafi duka. Wallahu ta'ala alam, kowanne yana da nashi wujhatun nazar nashi. Babu lokaci balle mu yalwata mu faɗi dalilan kowane, balle mu sannan mu yi tarjihi. Illa dai tunda ba lokaci, abin da za mu ce kawai wallahu ta'ala alam, ni a wurina wannan ra'ayi ne shakhsi nawa, ganin cewa ana rinjayar da cewa masu cewa ne wato muminai ne. Am turiduna an tas'alu rasulakum, wato kamar Allah yana magana ne me, yana magana ne da muminai a nan kenan. Damirin abin da na rinjayar suwa yana koma zuwa ga muminai, saboda ne wallahu ta'ala alam, saboda ƙarshen ayar da Allah ke cewa ne wa man yatabaddal al-kufra bil imani faqad dalla sawa'a sabil. Babu shakka duk wanda ya kasance ya musun yadda imani da kafirci to ya bace matsakiyar hanya. Wannan zance bai dacewa ga kowa in ba gawa ba, bai dacewa ga kowa in ba ga mu'minai ba. Kila mun fahimci wannan da muka dubi siyakin ayar da kyau. Wannan ra'ayi ne yana yiwa ya zama daidai, yana yiwa kuma a samu akasi, wallahu ta'ala alam. Ala ta hal, abu na gaba kuma shine cewa ne idan muka dibi wannan aya ta am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl, za mu ga cewa kamar atafi ce game da sauran ayoyin da suka gabata, kamar atafi ne aka yi. Don haka wannan dalili ne kuma za mu ga cewa atafi da kuma abin da aka yi atafi akan suna ɗaukar hukunci guda. Don haka ina ganin cewa wannan zai fi daidai idan aka ce a ba da wannan zuwa ga mu'minai. Sannan za mu ga abin da ya shafi tambaya, za mu ga aso da yawa, za mu ga sahabbai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambayoyi ko aso da yawa za mu ga sahabbai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambayoyi waɗanda ba a buƙatar a yi su, ba a buƙatar ne, ba a buƙatar a yi su. To amma kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai su yi mai wannan tambaya din, kamar da muka san cewa Yahuda suna yin tambaya irin wanda ba a buƙata da ita, amma sai su yi tambayar. To haka su ma mu'minai an samu cewa su nema ne, su nema manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambayoyi irin waɗanda ma ba a buƙata da su, ko ba haka ba? Domin sanadiyar wannan ne aka samu me, sanadiyar wannan ne aka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ne, yake cewa zaruni ma taraktukum, ku ƙyale ni da abin da na baku ko, fa inna ma halaka man kana qablakum bi kasrati su'alihim wa ikhtilafihim ko. Kun ga har zuwa ƙarshen hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ne fa idza amartukum bi shay'in fa'atu minhu mastata'tum wa idza nahaytum anhu an shay'in fad'uhu, ko kuma fashtalu aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ala ita kun ga wannan hadisi karar hadisi ne ingantacce, shi ke tabbata ma ne, shi ke tabbata ma cewa lallai manzo Allah sallallahu sahabbai sun kasance suna zuwa su ne mai tambaya, su ne mai tambaya irin wadda ba a buƙata. Amma manzo Allah sallallahu sai ne sai ba su ansa ta dace da su. Shi yasa manzo Allah ne ce zaruni ma taraktukum, ku ƙyale da abin da na baku. Kun ga wannan yana cewa kenan yana daga cikin hikima a cikin musulunci shine duk tambayar da ya zama cewa ba ta da amfani to kar mutum ya ƙoƙarin zuwa da ita, ko kuma duk ma'ana tambayar ta zama tana isaratul jadal, an gane ko kuma tana sanya mutane cikin wani abu ko wata fahimta gurguwa, to ayi ƙoƙari a kame daga wannan tambayar. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam yayi ƙoƙarin cewa ne Cewa zaruni ma taraktukum shine mahallu shahid a nan. Ashe kun ga wannan yana cewa suna tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ba su tambayar sa da ne da manzo Allah bai faɗa musu wannan ba. Kila mun fahimci wannan. Haka kuma hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna a'zamal muslimina jurman, inna a'zamal muslimina jurman shine ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sa'ala an shay'in ko lam yuhram wa yuhramu min ajli mas'alatihi. Hadisi ne ingantacce ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari da Muslim ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato mafi girman laifi daga cikin musulmai shine, ma'ana wanda ya fi girman laifi daga cikin musulmai shine wanda ya zama cewa yana tambayar wani abu wanda yake alhali abin nan da ya tambaya ba a haramtar da shi ba, ba haramun ba ne. To amma sanadiyar da za ka yi na sanadiyar tambayar da za ka yi akan abin nan sai zama cewa saboda tambayar ka a haramtar da abin nan. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wannan shi mafi girman laifi a cikin musulunci a ga musulmai, ma'ana mafi girman mai laifi daga cikin musulmai wanda zai yi tambaya ana zaune lafiya, alhali kuma abin nan da ya tambaya shari'a ba ta hukunci akai ne ba. To amma sai daga baya shari'a ta hukunci akai abin nan cewa haramun ne sanadiyar tambayar da yi. Kun gane, kun ga ashe wannan duka yana nuna ne, duka wannan yana nuna wato sahabban manzon Allah sallam aso da yawa sun zo sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wa'ansu abubuwa wa'anda ba a buƙata a tambaye su. Haka kenan wannan aya da wannan muke rinja da cewa babu shakka wallahu ta'ala alam a wurina ganin cewa am turiduna an tas'alu rasulakum kamar ya fi dacewa da ne, ya fi dacewa da wato mu'minai a nan, saboda ne idan aka dibi siyakin da kuma ma'ana abubuwan da suka faru tsakanin sabon manzo sallam da manzo sallam na yin tambayoyi, aso da yawa sun zo sun yi tambayoyi, kamar da su ma Yahuda sun yi tambayoyi, su ma mu'minai sun yi tambayoyi. Zaka shi yasa a dalilin kuma da manzo sallam yayi ne ya tabbatar da wayannan hadisai na nuna cewa ne a kame daga yawan mai yawan tambaya, kuma yawan tambaya yana daga cikin abin da ya halakar da ne wato al'ummomin da suka gabata saboda yawan tambayoyin su da kuma mai sabawar su ga annabawan su. Yasa manzo Allah yake cewa me yake cewa abin da na umurce ku to ku zo da shi gwargwadon ikon ku, abin da na hana ku to ku yi ƙoƙari ne ku hannu daga gare shi, ma'ana ku kame daga barin sa. Kun ga wannan yana nuna duka ne cewa lallai sabon manzon Allah sallam sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga wa'insu tambayoyi waɗanda ba a buƙatar su, shi yasa har manzon Allah sallam ya tabbatar da waɗannan hukunce hukunci. To don haka da wannan muke ganin cewa wallahu ta'ala alam kasancewa a cikin waɗannan maganganu guda uku cewa mu'minnai dokar sa a bayan cewa mu'minnai ake nufi da nan da Allah yake cewa am turiduna an tas'alu rasulakum, to babu shakka ya fi ne, ya fi zama a'la kuma ya fi zama daidai, wallahu ta'ala alam. Saboda ne, saboda lura da siyakin da Allah ke cewa wa man yatabaddal al-kufra bil iman. Haka da wannan muke cewa wannan shine yafi zama a rinjaye suwa, wallahu ta'ala alam. Duk da kamar da ambata akwai malaman da sun tafi akan akasin haka. Allah ta'ala kuma yana ɗaukar kowane, idan ya ɗauki mu'minan kuma yana ɗaukar mushrikai, kuma yana ɗaukar me, yana ɗaukar Yahudawa din, kuma yana ɗaukar dukkanin su kamar da Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya faɗa. Illa dai wannan min babu siyaqil aya da kuma irin wasu dalilai da suka bayyana a cikin wannan ayoyin da suka gabaci wannan ayar ya fi zama daidai mu rinjayar da mu'minai a nan. Zaka Allah subhanahu wataala yake cewa me, yake cewa wa man yatabaddal al-kufra bil iman. Kun ga a nan bayan Allah subhanahu wataala ya ce an tambayi Annabi Musa alaihi, kamar da aka tambayi Annabi Musa gabanin haka. Kun ga ashe wannan yana cewa Yahuda sun yi ma Annabi Musa alaihi salam tambayoyi daban-daban daban-daban, kamar muka ishara cewa a cikin wannan sura kanta akwai ayoyi daban-daban da muka karanta a baya wanda Allah subhanahu wataala ke muna ishara irin tambayoyin da ne Yahuda suka yi zuwa ga Annabi Musa alaihi salam. Duka tambayoyi ne kuma na me, na ƙurewa da sauransu. Anan sai Allah ya ce wa man yatabaddal al-kufra bil iman faqad dalla sawa'a as-sabil. Allah ya ce duk wanda ya musan yadda wato imani da kafirci to babu shakka yayi ne, Allah subhanahu wataala ya ce ya bace matsakiyar hanya. Anan bayani ya gabata a shekaran jiya, mun tsawaita zance akan abin da shafi al-kufur ta ɓangaren larabci da kuma ɓangare na istilahin shari'a game da abin da ake cewa kafirci. Illa shi ma al-iman da nan Allah ya ce wa mai tabaddala al-iman wa mai tabaddala al-kufr bil iman, wanda mun sayar da imani da kafirci. Anan shi ma imani ba za mu yi tsokaci ƙwarai akan sa ba, saboda me? Saboda bayanai ya gabata lokacin da muke tafsirin ne allazina yu'minuna bil ghaibi, mun yawaita ƙwarai da gaske ko akan abin da ya shafi mu'minai da kuma me ake ce ma imani lokacin wasu istilahan da kuma abin da ke shiga cikin imani na ayyuka, ko ba haka ba? Duk ne maganganu akan wannan. Illa dai Kaɗan da za mu yi a nan shine ishara akan zuwa ga hadisai ɗaya ko biyu, shine hadisin shu'abul iman, hadisin da ke bayani akan wato ɓangarori na imani ko rassa na imani da kuma me da kuma ɗanɗanar zaƙin imani, kamar da manzo sallallahu ya ishara a cikin ingantattun hadisai. Manzo Allah sallallahu yake cewa me? Al-imanu bid'un wa sab'un ko aw sittun aw sittuna aw bid'un wa sittun ko fa adnaha ko kuma fa afdaluha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatul adha an at-tariq. Sai manzo Allah ya ce me? Wal haya'u shu'batun min al-iman. Manzo Allah sallallahu yake cewa wato al-imanu bid'un wa sab'un aw bid'un wa sittun. Manzo Allah sallallahu yake cewa imani wato yana rassa fiye da 70 ko kuma fiye da 60. Sai ya ce fa abdaluha, wadda an mafifici daga cikin rassa na imani ko kuma daga cikin ɓangarorin imani ko kuma sasannin imani, manzo Allah sai yake cewa ne qawlu la ilaha illallah, cewa la ilaha illa shi an mafi kololuwa daga cikin sasannin imani. Sai manzo Allah sai ya ce wa adnaha, wadda an mafi ƙasa na ƙasa ga haka shine ne imatatul adha an tariq, gusar da kazanta akan hanya. Kaga kusa ga hanya ka gusar da ita, ko kaga kwalba ga hanya ka gusar da ka wani ya taka, ko kaga reza ko wani makami ko wani abu dutse wanda zai iya cutar da wani ya taka ko ya tuntube da shi, ka gusar da shi. Wannan yana daga cikin imani shi ma. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa me? Wal haya'u shubatu min al iman. Kunya ma, kunya tana daga cikin me? Tana daga cikin ɓangarorin imani sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ashe wannan ya nuna cewa imani ya tajazza, an gane ko imani yana wato buɗuwa, yana yalwatuwa, mataki mataki ne. Don haka shi yasa za ga ko a cikin mutane wani yahi wani imani, wani yahi wani, gurgudun yadda kai aiki zuwa ga Allah gurgudun da imanin kake karuwa, gurgudun yadda kake yin aiki zuwa ga Allah aiki na da'a gurgudun da imanin kake ne ke raguwa. Don haka hawa hawa ne, imani yana raguwa kuma yana karuwa. Zaka shi yasa manzo Allah sallallahu yake cewa yana da rassa, yana da mai, yana da bangarori daban-daban, amma wanda an mafi koli shine cewa la ilaha illallah. La ilaha illallah a nan da abin da ta kunsa kamar da muka sani. Allah ya ta'ala wannan ishara ce akan abin da shafi imani, yana nuni akan rassa na imani, kamar da manzo Allah sallallahu ya nuna mana yadda ake mai, yadda ake ɗanɗanon zaƙin imani. Imani yana da zaƙi ko yana ɗanɗano shi ma ko, kamar da aso da yawa za mu ga manzo Allah sallallahu yana umarnin sa bai cewa su mai su ba su abin nan rihna bis sala, ana ku dan hutar da mu, ku ba mu dan ku cire mana kewa da sallah, saboda ne abin da ke ɗauke da shi na imani da sauran wasu ayyuka na daban wanda suna san ana sanya su a cikin abin da ake ce mai imani. Zamu ga manzo Allah sallallahu yake cewa me? Yake cewa zaqa ta'amal iman, ya ɗanɗane daɗin imani, ya riga ya ɗanɗana ma har ya ɗanɗana. Shine ne man radiya billahi rabba, duk wanda ya yarda da cewa Allah shine ubangijinsa, duk wanda ya yarda da Allah Ubangiji, to babu shakka manzo Allah yake cewa ya ɗanɗane daɗin imani. Wa bil islam dina, sannan kuma ya yarda da cewa ne, ya yarda da cewa musulunci shine addini. Sannan ya ce ne wa bi muhammadin rasula sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya yarda da cewa ne, ya yarda cewa musulunci abin nan annabi Muhammad sallam manzon Allah ne. Ya jama'a, muna yi ma Allah godiya akan wannan ni'ima. Ba ƙaramin ni'ima bace Allah yake kana mai imani. Allah shi kan musulmi ba ƙaramin ni'ima bace. Duk abin da kake ganin ka rasa a duniya, idan baka rasa imani ba, idan baka rasa musulunci ba, kai arziki. Wannan shine abin takama. Matukar baka rasa musulunci ba, baka rasa imani ba, to kai arziki, baka rasa komai ba, komai kana da. Don haka ni'ima imani babban ni'ima ce. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ɗanɗani daɗin imani. Duk wanda ya da Allah shine Allah. Haka jama'a, mutum ya maida al'amari na auren Allah, yadda da Allah shine gatanci, shine hanya kuma ta tsira. Sannan mutum ya da musulunci, musulunci shine abin alfahari. Duk wani addini da ba na musulunci ba jama'a, banda lokaci ne. Shi yasa Allah yake cewa inna dina indallahi al-islam. Lalle addini tsaftatacce, gyararren addini, tataccen addini a wurin Allah shine addinin musulunci. Haka addinin musulunci shi kadai ne tsira. Sannan manzo Allah sallam, mutum wajibi ne mutum ya yarda da manzo Allah sallam. Na daga cikin yarda da manzo Allah sallam shine kai ne kai biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bi shi sau da kafa da duk abin da ya zo da shi gwargwadon iyawarka, kamar da ya ce fa idza amartukum bi shay'in to fatu minhu mastata'tum, ko kun fatu bihi mastata'tum, ku zo da shi gwargwadon iyawa. Don haka mutum ya gwargwadon wanda zai iya da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen tsayar da sunnarsa. To haka za mu ga wani hadisi shi ma ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa me? Ya cewa salatun man kunna fihi wajada halawatal iman. Shi ma ya samu abin nan ɗanɗano na imani. An gane ku, halawatul iman na daga ciki shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ne duk wanda ya da Allah ya ce ɗaya ne yayi imani da Allah subhanahu wataala da manzonsa, ya so su fiye da kowa. Mana ka so Allah da manzonsa fiye da kowa.
Ya zama cewa ka fi son Allah da manzon fiye da kowa. To babu shakka wannan yana daga cikin me, yana ɗaya daga cikin abin da ke sa ka ɗanɗana daɗin imani, har zuwa ƙarshen hadisi da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi maganganu sosai a baya game da abin da shafi al-iman, haka ba sai mun tsawaita ƙwarai ba. Don haka a nan abin da muke so mu nuna cewa al'amarin imani al'amari ne mai girma, kuma akwai hadisai da yawa da suke maganu akan imani. Shi yasa Allah ya ce wa man yatabaddal al-kufra bil iman. Don haka don a nuna ma al'amarin imani mai girma ne, wanda duk ya yarda ya canza imani da kafirci, to babu shakka ya bace ma hanya. An gane ko? Shi yasa za mu ga malamai sun yi rubutu daban-daban game da abin da shafi littattafai na musamman da suke ɗauke da sunan imani kawai. Babu abin da wannan littattafai suke magana illa bayanai ne zankale a cikin su akan me, akan al'amarin imani. Idan muka dibin na daga cikin misali kitabul abin nan shu'abul iman nawa na al-Halimi ko al-Imam al-Halimi, shu'abul iman na Imam al-Baihaqi. Duka wannan mai littattafai ne suke magana akan me, idan kana son ka gyara imanin ka samu tabbataccen hakikanin imani wanda ya dace musulmi ya tsayo akan sa, in ka samu littattafai zaka more su. Wannan littafi na Imam al-Halimi da na Imam al-Baihaqi. Na Imam al-Baihaqi ma akwai al-Qazwini rahimahullahu ta'ala yayi iktisarin sa, kuma an samu ayi takhrijin sa, ayi tahqiqin sa. Littafi ne mai kyau. Akwai kuma wasu littafai wanda ma wayansu masu littafan sun samu suna ma kitabul iman, wato littafan imani ma. Littafin sai a rubuta littafi amma a sa mai kitabul iman, kamar littafin kitabul iman na Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kitabul iman na Imam Ahmad rahimahullah, kitabul iman na Ibn Munda, kitabul iman na Ibn Abi Shayba, kitabul iman na Al-Qasim bin Salam da sauransu, da kitabul iman na ga sunan daban-daban. Ala ayi hal, wannan yana nuna ma muhimmancin gyara imani da kyautatuwar ne imani, kuma kowane lokaci mutum ya yi ƙoƙarin ya yi kirda don imaninsa kar yadda ya faɗa cikin kafirci. Wannan in kun ka lura a nan muna lokaci ko a gurguje insha Allah. A nan za mu ga cewa Allah subhanahu wataala bayan ya kawo wancan ayoyi, sai Allah subhanahu wataala ya zo da wannan aya cewa am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl. Wannan yana daga cikin uslubi na Qur'ani, kuma yana daga cikin sirri da ake samu a cikin Qur'ani. Kun ga a nan Allah subhanahu wataala ya yi ƙoƙarin kwatantar da me? Kwatantar da Annabi Musa alaihi salam da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl. Anan Qur'ani na uslubi daban-daban. Zamu ga wani lokaci na daga cikin uslubin Qur'ani, za mu ga Qur'ani ya hada annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da me? Da annabtar Annabi Musa alaihi salam. Aso da za mu ga wannan cikin Qur'ani. Kuma za mu ga cewa Annabi Musa alaihi salam shi kadai daga cikin annaba Allah subhanahu wataala ke haka zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane wannan akwai wani sirri da ya kamata mu gane a ciki. Sai ga aso da yawa ga annabawan Allah zankale kamar Qur'ani ya bani, amma sai ga Allah kowane lokaci na ƙoƙarin ne gwamaye annabta Annabi Musa alaihi salam ko kuma annabta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ta Annabi Musa alaihi salam. Ko kuma lokaci ga Allah na ƙoƙarin gwamaya littafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Alqur'ani da mai da littafin Annabi Musa alaihi salam. Ko kuma lokaci game da abin da shafi al-itba, biya ko kuma yin biyayya ga annabin Allah, sai ga kowane lokaci Allah na ƙoƙarin mai gwamaye biyayya zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mai irin biyayya zuwa ga Annabi Musa alaihi salam. Wurin abubuwa guda uku za ga uslubin Qur'ani game da Annabi Musa alaihi salam da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani lokaci ga an gwamaya annabtan mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Annabi Musa, wani lokaci ga an gwamaya littafin Annabi Musa da littafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine Alqur'ani. Wani lokaci ga ne an gwamaye biya wajen biyayya a tsakanin annabawan guda biyu. Qur'ani yana yin wannan uslubi. Wannan yana daga ciki a nan uslubin da Qur'ani ya mun a nan, aka gwamaye ne annabta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Annabi Musa alaihi salam. Shi yasa Allah ya ce am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl. Kun ga aka gwamaye annabta ta manzon Allah sallallahu da annabtawa Annabi Musa alaihi salam. Wani wuri da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa me? Subhanallazi asra bi abdihi laylan ko min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu ko ya ce linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Sai Allah ya ce wa ataina Musa al-kitaba waja'alnahu hudan li bani Isra'il. Kun ga a nan da Allah ya ce tsarki ya tabbatar ma Allah wanda ya tafiya ta dare, an gane ko, da annabinsa da bawansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Masjidil Haram zuwa Masjidil Aqsa, wanda Allah subhanahu wataala ya yi albarka a gare shi. Sai Allah subhanahu wataala ya ce mai linuriyahu min ayatina, domin mu gwana mishi daga cikin ayoyinmu, innahu huwas samiul basir ko. Sai Allah ya ce wa ataina Musa alkitaba, sannan kuma muka ba Annabi Musa littafi ko, waja'alna hudan li bani Isra'il. Muhalli shahid a nan shine an gwamaya, an yi iqrani, an hada tsakanin ne annabta Annabi Musa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da annabtawa Annabi Musa alaihi salam. Kun gane wannan ko? Wannan yana cikin usulubin Qur'ani domin a nuna ne Wani sirri na musamman na yin haka. Kamar da wani lokaci Allah subhanahu wataala ke cewa me? Ala taka hadithu Musa, ala taka hadithu Musa. Kun ga wannan duka yana nuni ana gwamaya annabta Annabi Musa alaihi salam da annabtawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kamar wada Allah subhanahu wataala yake cewa yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama faqad sa'alu Musa akbar min dhalik faqalu arina Allah jaharatan, arina Allah jaharatan fa akhadhatuhum as-sa'iqatu bi dhulmihim. Anan kun ga Allah subhanahu wataala har wayo an gwamaye ne, an gwamaye annabta na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Annabi Musa alaihi salam. Kamar wanda wani lokaci za mu ga Qur'ani Allah na magana ya gwamaya wato littafin Annabi Musa alaihi salam da kuma me, da littafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Alqur'ani kenan. Zamu ga aso da yawa Allah subhanahu wataala yake ne yake yin wannan. Kamar da Allah subhanahu wataala yake cewa lamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum ko nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zurihim. Wannan duka yana nuna cewa ne an gwamaye ne, an gwamaye littafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine alqur'ani da ne da littafin Annabi Musa alaihi salam shine at-taura. Kamar da Allah yake cewa wani wuri wala kad atayna Musa al-kitaba ko imaman wa rahma ko haka ne ko? Kun ga a nan sai Allah yake cewa musaddiqun lima ma'ahu, haka ne ko? Haka ne ko? Na'am. To wannan shi ma gwamayawa ne tsakanin ne littafin Allah subhanahu alqur'ani da kuma littafin Annabi Musa alaihi salam. Kamar yadda wani lokaci za mu ga Allah ya kwatanta ne, ya kwatanta biyayya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ne biyayya zuwa ga Annabi Musa alaihi salam. Kamar da Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina adaw Musa. Ya ayyuhal ladina, ya ku wanda kuka ba da gaskiya ga Allah kuka yi imani, la takunu kal ladina adaw Musa, kar ku kasance tamkar waɗanda suka cutar da Annabi Musa alaihi salam. Fa barra'ahu Allah mimma qalu, sai Allah subhanahu wataala ya barrantar da shi daga abin da suka faɗa na zancen su mai muni zuwa ga Annabi Musa alaihi salam. Allah ya ta'ala wannan yana nuna mana ne shi ma an yi muqarana ko an haɗa tsakanin ne tsakanin biyayya ga Annabi Musa alaihi salam da ne da kuma biyayya zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka za mu ga har wa yau hadisin da ya tabbata, hadisin Imam al-Bukhari in ban manta ba, hadisin Abdullah bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, shine lokacin da aka yaƙin Khaibar, lokacin da manzo Allah sallallahu ya raba ganima ko irin su abin nan Hadisa, manzo Allah sallallahu ya ba su mai, ya ba su ganima, ya ba shi kusan raƙumi 100 ko irin su Uyaina aka ba su 100 da sauran manyan manyan jigajigan Larabawa, manzo Allah sallallahu ya ba su kaso mai yawa, inda wani mutum ya ce wallahi ba a adalci cikin wannan rabon ba. Sahabi daga cikin sahabban manzo sallallahu ya faɗa manzo sallallahu wannan labari, labari ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah sallallahu yake cewa, ya ce idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan Allah da manzonsa ba su yi adalci ba, to wani na zai adalci? Idan Allah da manzo ba su yi adalci ba, to wani na zai adalci? Sai manzo Allah sallallahu yake cewa ne, yake cewa babu shakka, sai yake cewa rahimallahu Musa, Allah ya ji dan Annabi Musa alaihi salam, an cutar da shi da abin da fi haka, amma Annabi Musa ne yayi haƙuri. Kun ga anan muhallin shahid a nan shine ana so a nuna maka yi haƙuri kamar Annabi Musa ne yayi haƙuri. Kun ga a nan ayi muqarana wajen ne mutaba'a tsakanin biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mai biyayya ga Annabi Musa alaihi salam. Babban sirri a taƙaice akan wannan saboda lokaci shine abin da yasa Allah subhanahu wataala ake yin wannan a cikin Qur'ani, kuma za mu ga Annabi Musa shi kadai Allah ke yin wannan da irin waɗannan uslubi daban-daban da muka ambata kusan guda uku. Saboda me? Saboda littafin Annabi Musa alaihi salam da Qur'ani su ne mafi darajar littafai daga cikin littafan da Allah ya saukar. An gane ko? Mu ɗauke kenan. Sannan shari'a ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shari'a Annabi Musa alaihi salam su ne mafi cikar shari'a daga cikin shari'o'in da Allah ya saukar suwa. Kila mun fahimci wannan. Sannan za mu ga annabtar Annabi Musa alaihi salam da annabtar manzo alaihi salam su ne mafi a'la annubuwat, su ne mafi a'la, mafi girma, mafi zama koli na annabta daga cikin annabta duka da Allah subhanahu wataala ya saukar da sauran annabawan suka gabata. Kamar yadda za mu ga idan muka dibi mabiya Annabi Musa alaihi salam da mabiya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan ka kwatanta su sauran annabawa da suka gabace su, to za ga cewa cikin al'umman manzo sallallahu da cikin al'umman Annabi Musa alaihi salam su suka fi yawan mu'minai, su suka fi ne, su suka fi yawan mu'minai. Wannan yana daga cikin sirri da Allah subhanahu wataala ke gwamayar da wannan uslubi na haɗa annabta Annabi Musa da ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma haɗa Qur'anin sa da kuma mai littafin Annabi Musa alaihi salam, da kuma wajen biyayya ma ke gwamaya biyayya zuwa ga manzo sallallahu da biyayya zuwa ga Annabi Musa alaihi salam. Sannan ƙari da ƙarau Abinda Bani Isra'ila suka haɗu da shiya na jarabobi da na abubuwa na rayuwa yana kusan daidai da abin da al'umman manzo Allah sallallahu suka haɗu da shiya. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake gwamayawa domin su ne, domin su izna, su lura, su faɗaka, domin su yi ne, su yi haƙuri, domin su jure ma wannan jaraba da za su haɗuwa kamar da Bani Isra'ila suka haɗa, domin suna da jarabobi masu kama da juna. Ina fatan mun fahimci. Wallahu ta'ala alam. Ina ganin ne kamata mu dakata, an ce lokaci yayi ko. Abin da fuɗi dai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya fi muna, ya gafarta mana baki ɗaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.